Hakan yana da kyau. Babban nasara ne a ce kana tare da mutum, mijin da zaka aura yana da sana'ar da zai yi. Illar shine dama idan mutum bai da sana'ar da zai yi, kuma kaga akwai sana'a ga so da ƙauna, ai ba wani abu ba ne ba. Zaka iya turowa gidanmu sai a zo a yi shirye-shiryen aure. Kaga dai ni ba budurwa bace ba, bazawara ce kamar yadda suka gaya maka. To ba sai ka takura kanka ba an yi wasu hidindimu masu yawa. Kawai ka turo a zo a yi magana aure.
Alhamdulillah. To kin ga kamata zo min gidan sauƙi. Dama abin da nake ta gudu kenan dai, garan zo in yi bayani. Saboda ni da kika ganin nan, duk abin da ba gaskiya a cikin sa ni ba na shiga. Kuma shi sa kika ganin na zo miki da wannan bayanin kaifi ɗaya ne da matsayina da kuma inda nake. To kuma na ji daɗi, na gode wa Allah, ke ma na gode miki da kika karɓi uzurina kuma kika yarda da wannan bayanin nawa.
Ai ba komai ba.
Alhamdulillah, ya za a yi gwamnati ta ba ta da daɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhamdulillah, an yi nasara. Gwara dai a zo a wuce gurin.
Wane ne?
Gani na banki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuke ganin ba.
Sai Allah mutum ne da Allah.
Mutum.
Kwarai kuwa.
A haka a takure?
Kwarai kuwa.
La ilaha illallah.
Babanki bai miki bayani ba?
Bai mun ba.
Ai mun riga mun gama magana da shi.
Au daman kai yaro ne ka zo kenan ka rena min hankali.
Ba yaro ba ne ni, ba babu ba ne, tsaka tsake ne.
Bari ni rage tsayi in koma daidai tsakanina.
Ai ba yake rage tsayi, mun zo mun yi ka faɗa da ka faɗa.
Gashi daidai nake da kai, za ka mun rashin kunya ne.
Kin ga ba rashin kunya ba ne.
Ka isa aure yanzu kake nufi.
Kwarai kuwa.
To dan Allah ka je ka nemi daidai irin ka. Sa'ar ka ni wallahi da kai.
Kin mun girma da ko kin mun kankanta?
A'a, ina da wanda zan aura.
Ya mana. Duk garin nan ban ga mace da ta mun sama da ke ba.
Ni kake so.
In za a jera mata daga nan zuwa bata ba wacce ta mun sake.
Ni kake so.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ni ba kai mun ba.
To.
Daman ni da wanda nake so.
Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Kai take wahalarwa.
A kin gane? Shiga daga ciki. Sai abin makwanci a gidan ba.
Kai.
Kamar yaya?
Ya ban ga baka ba fa tsoron ka nake ba. Idan girman Allah ka ƙyale ni.
In ba na ƙaunar ki zan zo ƙofar gidanku?
Ni to ban ƙaunar ka.
Ko ba ta so ni yanzu na fara son ki ma.
Ta. Ai fita kurarre. Ayyo.
Shiga dai daga ciki.
Dan Allah ka shigo.
Kare shigo? To wuce.
Salamu alaikum. Ka ce na yi sa'a. Fita za ka yi kenan.
Wallahi fita Wai ina so ne zan je kasuwa zan ɗanyo shi.
Na gajiya. Dama ba magana wani abu ne, maganar yaron nan ne kan magana aurensa.
To lafiya dai ko?
Ba lafiya lau. Kaga abu ya taho bai fi sati biyu ba.
Gaskiya ne.
Kuɗi ana son a zuba su, an riga an zuzzuba su duka a gona.
Haka ne.
To kun kan fitowar kuɗin kai ka san sai rani tunda kai ma manomi.
Haka yake.
To abin da nake so da kai, auren nan nake son ya zama ko auren bashi.
Idan ya zamanto cewa an yi komai da komai, dama a wurin ɗaurin aure ne ake faɗar wannan magana.
To.
Aiwa shi malami wannan bayani.
To alhamdulillah.
Jama'a kuma su shaida.
Eh, alhamdulillah.
Shikenan sai a ɗaura auren, in kuma lokaci yayi tana gidan na sai ya bayar.
Madalla. Ni zan koma.
To madalla. A gaida iyalin, a gaida iyalin. Ai kar ka damu.
Yawa, madalla, madalla.
Madalla.
Kawai ki rena min wayo dan kin gani ni mutum ne ba na faɗa. Kawai ki ɗauko wannan mun yi da ke za a kawo yarinya gidan nan ne.
Kai, diyar roba ce ya tsana ce fa.
Kamar da ni mahaukaci ko ki mai da ni haka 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 haka. Wannan ga ina wuri.
Kai, Allah diyar roba ce. Ya tsana ce diyar roba.
Ban yadda ba. Gidan ku zan je faɗa wallahi in gaya musu abubuwan da ya faru. Kuma wallahi wannan ga yana ga ya kwalli yake sannan ki zo ki ce wa ban.
A'a. Kai, Ni nake mata fa irin kwalliyar fa. Wallahi ɗiyar roba ce. Ita ba ta magana ba ta komai ka gani.
Ban yadda akwai makirci. Wannan mutum ne za a raina mun wayo.
Hajiya, alhamdulillah.
To malam, alhamdulillah, Allah ne abun godiya.
Kin ga dai al'amari yayi, an yi biki lafiya, an gama lafiya.
Haka ne.
Kuma gashi suna nan suna zaune lafiya.
Wallahi lafiya lau, bakin mu yanzu shiru.
Abin da muke tsammani Allah bai sa hakan ya faru ba. Kin ga daraja addu'a kenan.
Haka ne.
Saboda haka sai mu karewa Allah godiya.
To Allah shine abun godiya, alhamdulillah.
Bari mu yi addu'a.
Allah mun gode maka.
Haba.
Allah ka ba su zaman lafiya.
Amin.
Kaga yanzu kunnen mu shuto.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salamu.
Sannan
Ya. Ba ka ci a ebo maka? Ai sai ka ci a ebo maka. Kuma dama in baƙo ya zo sai an bashi ruwa ai.
ƙorafi na kawo.
Wani irin ƙorafi kuma?
Ƙorafi.
Wani irin ƙorafi?
Lafiya.
Mun yi da ku za ta zo da ya mun da ku.
Wace ya kuma? Ko ba haka ba ne?
Wannan fa ya tsuna tata ce fa malam.
Au, ita ce?
Wannan abar wasan tata ba? Ita yake nufi ai.
Eh.
Ai ba mutum bace, yar tsana ce.
Oho!
Ba ƴar tsana ba ce, yarinya ce. Hau kwalliyar da take ita ta ma yi mata take, kuma ban mu yi da ku za ta zo da ya ba, don haka ku ɗauke ‘yar ku, ba zan yadda ba. Ko a kai ta a
Shikenan za a je din. Ku je din a gwada a gaban nata.
wallahi ku je ku gani.
To shikenan za mu zo, za mu zo. Ba komai, karki damu, karki damu, ba komai, ba komai. Karki damu.
Malam.
To, wato so ba lalle ya kamata a ce da ni da ke mun tattara mun gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, Allah abun godiya.
Kin ga abu wasa-wasa ga kuma yadda lamari ya kasance. Duk matsayin da Allah ya ajiye ka, to idan kana so ka samu nasara akan tafiyar rayuwa kuma hanyar da kake bi ta bille, to ka runguma. Ka runguma bisa kaddara, ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da bi da gaskiya. To in Allah ya da duk abin da ka sa a gaba sai ka ga bayansa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To, gashi dai tattare da haƙurin da Allah ya ba mu kuma an kai ga yin aure amma an tare. To Allah ya ba mu zama lafiya. Allah kuma ya ba mu zuri'a ta gari. A cikin irin bayanan da na ringa yi miki a baya, abokaina waɗanda su inda hankalinsu ya tafi daban da kuma tunanin da suke yi daban a rayuwa. To amma wannan wani abu ne wanda su kaɗai ya shafa, tunda ba zai shafi wani ba sai su. Da haka ke ina so in baki shawara. Daga nan zuwa tsawon lokaci idan Allah ya azurta mu da zuri'a, to irin wannan tarbiyyar da kika taho a kanta, duk zuri'ar da Allah zai ba mu, ke dai abin da nake so da ke a matsayin ki na uwa wacce take da kyakkyawar tarbiyya, su ma ki yi ƙoƙari ki sa su akan wannan hanya su bi wannan koyarwar da ke ma aka yi miki, ko ba haka ba?
Insha Allah.
Yawwa. To sai kuma ƙawaye da kuma makwabta, su ma akwai buƙatar saboda haƙƙi ya riƙa ba su shawarwari akan abin da ya kamata. Ni ma kuma abokan nawa ba barin su zan yi ba, haka zan ci gaba da matsarsu ina ba su shawarwari. Kuma Allah ya shige mana gaba.
Na ji bayanin ka gaba ɗaya da kai. Addu'an da nake maka shine Ubangiji Allah ya baka wuyan ɗauka.
Amin.
Mu zauna da junanmu bisa amana da haƙuri da juna.
Ko shi ne halayyar ba a yi wa Allah wayo ko ka yi wa Allah dabara, kar ka jawa kanka jafa'i ko ka jawa kanka jaza'i. Shi halinsa ba shi da kyawu, lamarinsa to kwai muni.
Ai ni aiki nake ke a ciki. Kai mun magana.
Ni matsala ta ba in zo wajenka ba. Kafin ma ni ka gaya min abin da za ka gaya min, duk na kusa wallahi. Kana jina? In sa wani abu a cikin bakin nan nawa yau Allah bai nufan ba saboda babu. Duk wani abu nawa da kake gani cewa take miƙo min, miƙo min, miƙo min. Ni tsoron ma da nake kada ni kaina ma ta ce in miƙa kaina da kaina. Ita babu. To ka san irin wannan abun sai ka fahimci yadda kuke da mutum zaka je ka karanta masa. Akwai ɗan abu da nake so in yi da kuɗi ne. Ina jin ka, ina jin ka, fito da ita, fito da ita.
Kamar nawa kike so? Kamar nawa kake so?
Za a samu kamar 4,000.
Dube?
4,000.
Tarɗi da. Ka kawo kuka gidan mutuwa. Kwara kai ba. Iyakacin ka yunwa. Yanzu in na gama gaya maka matsalar sai mu je gidana, ina ga an kare tun da kai babu baɗila ba ka da ko mai ma shayi. Don haka a gidana sabon aure kafin aka yi. Mata ta bumbami da iyayenta za a kawo mini matacciyar yarinya jaririya babo kuma fara sai da ganta an kabri.
Da Allah kaga, da Allah dan Allah kana jina. Idan babu 4,000 nan ba ni ko 2,000 ce.
Ka daɗa kawo kuka gidan mutuwa.
Wallahi ba inda zaka.
Da daman ni ina zani. Daga nan muna gama magana da kai. Gona zan koma.
Kaga da Allah da Annabi kar ka wulaƙanta ni. Taimaka min tunda dai ai ka cire geranka ko dami ɗaya ne ba ni in sayar. In na samu yanda zan na ma ga yanda za mu yi.
Da ma aski za ka yi na baka 50 ka je wajen Yakubu Gwanzami ya.
Abin da ya sa dama na ce ka zo ina son ganin ka ba komai ba ne. Sai waɗansu maganganu da suke tasowa a cikin wannan gari namu.
No.
Ana ta tsatsegumi cewa ka mai da kanka kana maula. Wanda kuma yin hakan kuskure ne ba ƙarami ba. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana tunasar da mu cewa hannun ƙasa ya fi na sama. Wato ma'ana hannun da ya bayar ya fi hannun da ya amsa.
Ka ce in ji
Manzo sallallahu alaihi wasallam ba yana tunasar da mu cewa hannun ƙasa ya fi na sama.
In ji ma'aiki.
Alkhairi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kuma sai ka tsinci kanka a cikin wannan yanayi kana zuwa kana maula, wanda kuma yin hakan ba daidai ba ne. To Malam Iro, wannan hanzari ba gudu ba. Yanzu a haka kake son ka aure ƙanwata? Idan ka aure ta fa kaman ka iya tuna fa cewa tun kuna koko bai kai da ita ba, za a zo ku tsinci kanku koko uku, ana nan ana nan tafiya ta kai koko huɗu, ana nan ana nan ka ji koko biyar, ana nan shida, nan gaba sai ka ji kuma 'ya'ya da jikoki faɗa. To so kake hatta su wa'annan 'ya'yan naku da jikoki ta wannan hanyar ta maula za ka rinka ciyar da su?
A gaskiya ne. Wato ni kaina akwai dalilin da yasa na shiga wannan yanayi, kuma gaba ɗaya ka sa jikina ya mutu. Saboda duk mutum mai imani, matuƙar mutum ya ansa kansa mai imani ne shi, to aka yi masa maganar manzo sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata ya nutsu.
Sallah. Gaskiya ne.
Kuma ni ban sani ba, to ya ma zan jefa kaina cikin wannan abun? Dukkanin fa albarkacinsa muke ci.
Ƙwarai ku.
Nan ba da dadewa ba.
Allah ji kan alaji.
Mun gani, mun gani.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda dan uwan Yanda dan uwan mu Allah ya masa.
ƙarawa Annabi daraja. Kware kuwa, wallahi.
To kaga ko mu ma ya kamata abin ya zai mana darasi.
Wato shi arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da musulmi da kafiri kowa ce yake.
To wannan
saboda dan shi aka yi duniyar da lahira da abin da ke cikin su.
Kaga akan wannan magana da kai, yanda aka yi duniyar nan da lahira saboda ma'aiki In Allah ya so ya yarda, ni Iro ba zan ƙara zuwa ƙofar gidan wani in ce ya bani ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Zan bi hanyar da kowa a garin nan sai ya yabe ni, ma'ana ni ma zan je in nemi na kaina in kare mutunci na. Kuma kai kuma na gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Amma ni na haka ne saboda kun ce in fito, na tada hankali na ta ina zan dan haɗo nan haɗo nan haɗa kuɗi in zo. Ina son yarinyar nan, ina son yarinyar nan.
Ai ba yana nuna idan mun ce ka fito ɗin ka je ka yi wani abu da za su saba wa Ubangiji ko ku ka zubar da kima da daraja da kamala irin taka ba. Mu abin da ya sa duk abin da aka ji in aka zo maganar aure, abin da ake fara tambaya ya nasaba, bayan nasaba ya addininka, bayan addinin kuma ya sana'arka, saboda da shi za mu tabbatar da cewa za ka iya riƙe 'yarmu ko ba haka ba. Tunda nauyi nawa ne, ci da sha da tufatarwa da koyar da addini da ɗakin kwana, duk ya tashi da akan ya dawo kanka. Kuma in ka ga ba a yi wannan auren da kai da wannan yarinyar ba, to ka tabbatar ba na raye.
Na ganka da akuya aka.
Wallahi zan je kasuwa, zan je saboda yanda mutane a garin nan kowa yake gaya min magana ana zagi na. Tunda Allah min arzikin wannan baiwar Allah, to ƙara in je in sai da ita. In na sai da ita sai yanzu ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya zaki, ni ma bana son rabuwa da ke, dole zan rabu da ke, dole. Eh, in na sai da ita sai in san jarin da zan kuma.
To ni ka gane sauri nake da masallaci zani. Amma ka san shawarar da nake son baka, ka sauke akuyan nan. Ka san al'adar garin nan, har in aka ganka da akuya aka, to cewa ake sato ta kai.
Eh, amma dai yanzu ai a kaina ka ganta.
A kanka na ganta.
Ka ga yara suna bi na?
Ba wanda na gani.
To duk barawon akuya in ya ɗauko ta sai ya an biyo shi, yara suna barawo mai kasa ta?
Akuya.
Yana kaza na sata.
Haka ne.
To kuma tunda ba gani na da yara ba, ai kai ka san ta wuce, kuma baka mun kallon barawo ba.
A gaskiya ba zan ba kallon barawo ba. To ai ni shawara ce na baka.
Eh, a na gode.
A kullum abin da nake gaya muku kenan. Idan an je wurin manya, yanzu kai zaman nan kai inda wurin hakimi ne, kaga ku da muke da abin nan annan gaban hakimi mun isa mu daga kafa haka ba zauna ba.
Ai ranka ya daɗe, wannan da kaga kafar a haka wani ɓarawo na bi na shiga kwana na shiga ba daidai ba. Sai na wallahi ne kafa ta dawo dai.
Ka tuna mun wani lokaci abubuwan da ake yi ba a yin shi a daidai. Haka kawai ana tada wani barawo, sai a ce barawo barawo, sai a ɗaure shi a dinga yawo da shi a cikin gari ana zagawa. Me kasa ta akuya, ya a ɗauki akuya a rataya masa. Ƙarshen barinsa kenan garan. Ba ruwanmu da kuskure, wai muna zaune a ƙauye. Duka ma wani ke ci ya ce na yadda ni ne.
A ranka ya daɗe, ai a rubucen dokar garin nan in mutum isata a zagaya da
Kai, idan ba za ka iya faɗan alkai ba, ka je na faɗan shari'a kan mutane. Masu yi Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, mu kuma Allah da tsare mu.
To saboda haka ba ruwa na yanzu, shari'a ba a hannunmu yake ba, an ware shi a hannunmu.
Kai. To.
Ni ne magani.
Salamu alaikum.
Kai kai, don Allah ina ganka kai mun haka saboda magana ya sauri. Eh, sai kai mun haka sai mu gaisa saboda magana ya sauri.
Barka da yamma.
Barka da.
Abu da lafiya.
Lafiya kalau.
Ƙara da kawo.
Ai ka
Domin da daga nan bindi zan tafi. Shi ne da ce bari dai kai je ko za ka iya.
To ako da ka je da ka ga ka ba aya zaki. Ina zaune a garin to bai amfani zamana. Duk magana ba za a zo sauri na ba sai a kama hanya a je birni. Ruwansu daga can za su haɗo ka da ɗan sanda.
To babi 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 da matar iyayen matata za a kawo mun mataccen jariri ba, kuma an kawo mun baya kashi, baya fitsari,
A'a, kai magana ka mana.
Ya man, ai magana ne haka.
baya kuka. To daira Ware da ita ta fita da ita, ita ta zauna.
Haki.
Taƙi.
Inda inda.
Taƙi da hau da raka ne.
Wai ni kake gaya ko
Da Allah haba ba Allah. Haba. Kaga inda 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 inda. Duk maganar nan na fahimci a wannan kake. Ka gane abin da ke faɗi?
Dan mun fahimce shi ranka ya daɗe.
Ka gane kai?
Na fahimce shi.
An kawo mashi jaririya a gida.
Ba ta to.
Jaririyar nan ba ta motsi, ba ta kuka, ba ta kashi, ba ta ai ba mutum ba ne. Nan ba mutum ba ne. Jinjirin fari ne ko baki?
Fari ne kuma ni baki.
Wannan magana sarƙado da ce. An kai gawa kenan a cikin gida.
Ƙwarai kuwa.
To, bancin ta ciri hawa.
Buri ya kama da mutum.
Yallaɓai, ina da magana.
Dan binni.
To yallaɓai, ina ganin cewar shi wannan abu ya tsanan nan, wato an yi ta ne domin a ba yara su rinƙa renanta. Wadda za su iya idan an haifi jaririya su iya renanta dama, shi sa aka yi ta. Ba wai don wani abu ne ba yallaɓai. Ai bai bi sunanta ya tsana.
Kai tsaya tsaya don Allah.
Na'am.
Mun san abin da ake kira ƴar tsana.
Eh.
Na yara ne suke wasa da shi dan ƙarami.
Irin wannan abin, ranka ya daɗe.
Yanzu ana babban sa ne?
Akwai manya sosai yallaɓai.
Nasara. Nasara ba kyau. To ka ji fa yadda zancen yake. Da wannan abun ya tsana ce ta wasan yara. Aka kawo ɗaki aka aji. Ka tambaye ta ne ko kawai abin nan kuka yi?
An yo kegiya?
Eh.
Ashe ni na fahimta ne wa abin.
Aha.
Ani ca nake ko jaririn ne ya ɗora fulo a kansa. Allah ya karɓi kaya?
Ya
Eh?
Na kashe
kisan kai?
Eh?
na kai
Eh?
Inda ya kisan kai?
A. A.
Inda ne kisan kai?
Kai mana shari'a
Eh, bari wannan ya kare.
ko ka sani da yake da.
A'a. Ba a'a.
To bari ga maka inda inda. Billahi zai kana bannan ka kai ɗaya ka sha, kai biyu a zo wuri na ka sha, wallahi in ka sake na uku ni da kaina zan je gidan in ce matar taka ta dawo gidana.
Na gane.
Na ga maka wannan zance.
Wallahi na gane.
Idan ba sai mai da ta gidana kafin ka zo ƙofar gidan ka zo wucewa su bari mi zan sa su yi maganin ka.
Ta soyi gyaɗa tubus tubus. Tubus tubus dafaffiya ce tubus tubus. Marau marau ta soyi gyaɗa marau marau. Ta dahu gyaɗa marau marau ta soyi gyaɗa tubus tubus.
Sahibul maula. Aiken ka aka ne?
Bari in gaya ma wani abu. Ban fahimci cewar cutar kaina nake ba sai daga baya sai da na kama sana'a. Na gano ashe a banza na lalata shekaruna.
Ba hauka kake yi ba. Duk mutumin da ba zai nemi sana'a ba, tsaya ina bani bani kuma zuwa gidan wancan, zuwa gidan wancan, sai ya gamu da wahala.
Yanzu ka gani nan da ta 100 nake sayarwa. Yanzu ta kai ta kawo buhu guda nake siyowa na gyaɗa. A rana sai in sai da rabin buhu. Ko tubus ko marau.
Gyaɗar?
Gyaɗar. Ga mutanen garin nan yanda in gaya ma yanda ka san ayin wace aiki. Gyaɗa ba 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 ba. Yanzu ina gama cin wannan rake zan koma.
Lokacin sa kuma ya kusa.
Ina gama rake sai in koma mangwaro.
A'a, yanzu ba haka kake faɗi ba, kana ka ji daɗi.
A na gode Allah wallahi.
To daɗa roƙon Ubangiji za ka yi idan kankare maka wannan bala'in da yake ragowa, bala'in da yake cikin zuciyarka. Ka dawo fresh ta turawa.
A ni fa ba komai yanzu a zuciyata. Ai in gaya maka sai yanzu san ni mutum ne. Na samu sana'ar yi kuma ban raina kayata ba.
Bara ba ka wani abu saboda ka ƙara jari ne.
A ai in dai taimaka min za ka yi da wani abu to ni bana buƙata. Sai ka sa zuciyata ta sake koma irin baya. Yawwa sai dai in kayana za ka siya. Yanzu ka ce in ma juye.
Sahibin maula, wai kai ne sahibin maula kuma?
Wallahi wallahi ba zan karɓi komai naka ba.
Barin ta ala.
A to kuma nan kai zalunci.
Wallahi sai na ta ala.
Subhanallah. Wallahi kai zalunci.
Ko gaskiya.
Subhanallah. Ka hana ni kuɗi kuma ka ɗauki min kaya kuma babu kuɗi? Haba ɗanwa.
Sahibin maula.
A kuma banda cin fuska mana da Allah ka samu dan ban wani ka biya ni kuɗin ta da Allah.
Ba zan biya ba. Ko nake daɗa
Ya ji kan da yawu wallahi.
inganta maka imanin kuma nan ɗin ka je bedin mudi.
Kai ne nan in tun daga can nake hango ya ce ka ga wannan kamar na malam Shehu. Wallahi ka ga nan na tafi ne da shi dai Allah ya za mu ga kane ina ta can ban ga Shehu ba, ban ga Shehu ba.
Eh.
Aka ce min Shehu na birni.
Allah sarki.
To shi ne dai dan noman da na yi na wannan karnin na tattaro abin da Allah ya bani tunda nauyin kasan tsoho ya rasu ai.
Eh. Haka. Allahu akbar.
Ai duk kana nan Allah ya ma tsoho rasuwa.
Na samu labari.
To nauyin duk ya dawo kaina yanzu.
Na samu labari, ai Ali ya gaya mun komai.
To shi ne zan je Goron Dutse wajen masu harkar kayan amare ɗin nan.
Allah sarki.
In ji ko za mu daidaita da su ko kuma Allah sa ne gadan da kadar da kai.
Eh. Wato wannan hanyar kaga nan ƙofar famfo ɗin nan.
Na'am. Ikon Allah, nan ne ƙofar famfo.
Nan ne ƙofar famfo.
Ikon Allah.
Ai daga nan abin da ya tafi can.
Eh, nan haka gaba.
Yawwa, ya dawo ya shiga nan ai jami'a ce.
Nan ne jami'an Bayero.
Jami'a. Kwarai da gaske.
Ikon Allah, ina ji a rediyo da a ce an yi abin nan jami'a.
To ai to har ciki nake shiga.
Allahu akbar. Har ciki.
Har ciki nake shiga. Kwarai kuwa. Kaga sana'ar nan.
To kada kake da karatu kenan da kasuwanci.
Ka yo karatu ina zan karatu, wani karatu zan yi ne yanzu.
To ai mutanen ƙauye ai ba a san mu da girman kai ba.
Gurasa ce nake so ka ganta. Da fanke da funkaso. Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
A'a, to Allah sanya masa albarka, Allah daɗa rufa asiri, Allah daɗa rufa asiri wallahi.
Amin, amin, amin. Ya Ali.
A'a dai yana nan lafiya kalau, wallahi lafiya kalau.
Ya lafiya. Duk mutanen lafiya.
Wallahi ko jiya ma muna majalisa da shi, wallahi muna majalisa da Ali.
Allah sarki. To yanzu laku abin da za a yi.
To Malam Hewu, eh wallahi, wallahi ban taɓa tunanin ma ni za mu haɗu ba.
Tunda Allah ya haɗa mu, dama ina neman hanyar da zan yi samu aiki. Ka fahimta?
Na'am.
To zan baka sako na kuɗi ka kai wa Ali.
To shikenan.
Kuma zan baka lambar waya.
To,
Ka ce wa Ali lalle lalle nan da kwana 2 ko 3 ya shigo birni, ina son ganin sa.
to shikenan. To,
Amma da ya shigo ya isa a kawo shi ƙofar famfo.
ƙofar honho, ita wannan ƙofar.
To daga ƙofar da ya zo ƙofar famfo ya buga lambar waya da zan baka.
To,
Allah ya kaddara aure Allah ya yi shi. Kuma ba abin da zan ce da ƴan uwanki sai godiya. Domin magana ta gaskiya sun yi haƙuri da ni, sun nuna min ƙauna. Kuma an bani shawarwari, ni na ga shawarwarin sun min amfani. Kuma ga wannan babbar kyauta da aka yi min. To abin da nake so da mu gaba ɗaya sai dai mu yi haƙuri da juna. Kin san zaman aure ba fa irin zaman da yake yi a gida ba ne. Dole sai kin yi haƙuri da ni, ni ma na yi haƙuri da ki. Kuma ki yi min biyayya shine zai sa in ji daɗin zama da ke in ci gaba da kyautata miki. Duk abin da ke gana miki wanda ba za ki ji daɗinsa ba ko ba ki ji daɗinsa ba ki gaya min, zan gyara. Ni ma in kika yi min ba zan ja baki na in shiru ba, zan gaya miki. Ki sani yanzu ba da ba ne ba, irin wannan 'yan toye-toyen da ake yi a ƙofar gida da wani wasan ƙasa duk ya wuce, kuma sakarci a daina yin shi. Yanzu ke mata aure ce. Shine abin da nake so da ki.
Ni ma akwai maganar da nake so na maka.
To me gaya min mana me yake so? Kuma me ai zan miki.
Ina so wannan gashin duka ka aske shi duka.
In dai batun share wannan gashin da yanzu da na fita zan dawo zaki ga babu shi. Shikenan?
Shikenan.
Yau me zaki dafa mana?
Sai ka faɗa.
Kin iya tubani?
Mm.
To yi mana dambu.
Ban.
Kai, ko da kin kika yi dambu yanzu sai a zo a ce na kai yar mutane na fara yi mata abincin da za ta shaƙe. Bari kawai in na dama san shawarar da za mu yi. Bari ni zan je in yi aski.
To kaga nan ne inda za mu jira abin hawa inda zai kai mu gida.
Wannan bakin titin ko?
Nan yanzu. Eh, insha Allah.
To shikenan.
Kwarai kuwa. Tun daga nan kaga gidan za mu nufa.
Gaskiya dai
Dan mu samu yanda za a yi.
tafiya da ƙasa ai ba zai uba.
Ina fa zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba.
Ga wannan kayan ga gajiya kuma.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Yawwa. Abba, ga wani mai mashin nan yana tafowa.
Yawwa, yawwa. Ga mai mashin nan. Ai wannan har gida zai kai mun gaya maka.
A'a.
Eh, Allah. Yawa, barka da aiki.
Haka ina ne? Ah, barka.
Lafiya lau. Da Allah za ka kai mu jayen ne.
Lafiya lau. Jaye?
Eh.
Ok, ₦70 kuɗinka.
Na. 70?
Eh,
To, da Allah za ka ɗora min yaron nan a gaba.
wannan?
Eh. Kwarai kuwa.
To, zo ka.
Eh.
Wannan ai ba yaro ba ne.
A, yo wannan nawa yake? Yaro ne mana. Ah, yawwa. To ka gani? Bismillah.
Amma gaskiya mai gida wannan ba yaro ba ne, za ka ƙara min ₦30.
A wannan din? Yaro fa, yo wannan nawa yake saboda Allah.
Wala za ka ƙara min 30. Za ka ƙara min 30.
A nawa yake wannan?
Allah dai kai mu gidan lafiya.
Nawa za a ƙara maka?
30?
30? 100 kenan zan baka?
Abba, ko nawa ne a bashi?
To mu je zan baka 100.
Yawwa, ko nawa ne Abba a bashi?
Yawwa.
Mai gida, dama abin da yasa na ce maka ina so yi magana. Ni sai ga kamar shi ma Ali an sama masa wata sana'a wacce zai riƙa fita yana neman kwabo da taro. Ya fi zaman da yake a cikin gida haka nan. Koko ya ka gani?
Gaskiya ne. To, so ya bakin zo da magana. Kuma wannan bayan da kika zo da shi ni na ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Dama kullum abin da yake a haƙƙo akan iyaye bayan tarbiyya da su ba wa 'ya'ya, to kuma su yi ƙoƙari suna wa 'ya'ya hanya ta nema ta me ya kamata su yi a matsayin sana'a. To yanzu kai Ali ka ji wannan bayani, kuma zan so ji daga bakinka me kake jin zaka iya yi a matsayin sana'a.
Alhamdulillah Abba, na ji daɗin wannan shawara da ta bayar. Dama yana da kyau a ce yau da gobe sai Allah, a baka yau a baka gobe ba za a gajiya ba sai Ubangiji. Kuma Allah ma ce tashi in taimake ka. Girma na kama ka, akwai rashin lafiya, akwai kuma yanayi na rayuwa. Idan na fara ina sana'ar, wata rana zan iya cewa Abba ka huta, ni zan karɓa gidan. Ana nan ana nan aure zai iya taso min. Idan ina tattalin ina neman na kaina ina tarawa, kaga asirin ka bai tono ba, ka je ka roƙi wani ka kai wani kukan ka ba, kaga neman na kai yayi rana. Kuma alhamdulillah ban zanna akan layi ana yi da mutane ana gulmin wancan ana gulmin wancan ba, ce babansa mai neman na kansa ne, ba mazauni ba ne, jajirtacce ne wajen sana'a dan ya rufa kansa asiri, dan ma kuma ya gaji uban ta hanyar alkhairi ba ta hanyar wani abun shari ba. Abu ba matsala, wannan ya yi daidai kuma na yi farin ciki da haka. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, to shikenan. To abin da za a yi, duk abin da ka lalubo kake so ka yi, ka sanar da ni, ni kuma zan taimaka maka da ɗan jarin da ya kamata.
Ai ba tare da ɓata lokaci ba, duk abin da kuka zaɓa, zaɓin ku yayi mun. Ai ba ni da wani zaɓi.